Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 5. Surayya na ɓoye jikin motar da nake tsaye, kamar an ce in ɗaga kaina na hangi window. Na kaɗa labule, Suleiman na yi ido huɗu da shi. Ya kafe window da ido tamkar mutum mutumi. Fuskarsa ta yi jajir, hancinsa ya yi fin, idanuwansa sun yi luhu-luhu, sun yi manya-manya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano ya sha kuka, yana cikin damuwa. Shagala na yi da kallon sa, ya yi matuƙar rama, ya yi duhu, gashin kansa masu kama da na Balarabe kuwa sun tsaitsaya yadda yake gyarawa. Sam babu wannan gyaran. Na ja ajiyar zuciya na sauke haɗe da lumshe ido. Inna Suleiman ta dafa kafadarsa. Suleiman, haba Suleiman, wannan tunanin duk na menene kake yi? Me yake faruwa da kake ɓoye min? Sai kuka da kake yi, baka san kukan nan naka ƙara tada min da hankali yake ba. Tausayin Inna ya kama sai juya ya fashe da kuka. Ya faɗa jikinta ta rungume su tana bubbuga bayansa. Suna tsaye jikin windon, na zura musu ido, karab idanuwana da na Inna suka haɗu. Ta yi saurin janye Suleiman tana faɗin, "A'a, ga suruka, ga suruka. Suleiman, ga Nadiya duba." Ina ganin tana nuno ni, kafin ya juyo ta juyo, na maƙale gefe, jikina na rawa, tsoro nake ji kar Inna ta ganni da goyo a bayana, goyon waye zan ce mata? Suleiman na jin haka ya firgice ya juya, "Ina Nadiyar take Inna, ina take?" Kansa na sara masa, wani miyau mai ɗaci ya haɗiye, ya san tabbas tunda Inna ta ce ta gani tabbas ta gani. Shikenan Nadiya ta zo ta ƙarasa kashe shi a asibiti. Ta zo ne ta kawo masa jinjirin da ta haifa masa ko yaya. Kaga yanzu fa na ga Nadiya Suleiman, ko dai zo take min sakamakon tana cikin raina na kwana 2 ban ganta ba. Jikinsa na tsuma ya ce, "Zauna bari na sauka na dubo ta, idan ita ce zan ganta." Hannunsa naɗe da bandage, an ratayo masa igiya a wuya. Ta bisa da kallo cikin tausaya, Allah dai ya nuna min auren Suleiman da Nadiya. Oh, wannan soyayya. Cikin ran Suleiman ko cewa yake, kada Allah ya nuna min na zauna inuwa ɗaya da Nadiya a matsayin mata aure. Da kin san masifar da muke ciki ni da Nadiya Inna, ba za ki so ko jin sunan Nadiya ba. Ina laɓe ina hango sai ya fito yana waige-waige. Alamun sun nuna min Inna ta sanar masa da ganina. Takawa nake a hankali zuwa jikin bishiyar da yake tsaye. Gabana na tsananin faɗuwa, ina ƙoƙarin kwanto goyon da ke bayana. Ganin haka yasa Surayya ta bi ta jikin motoci ta koma ta bayan bishiyar da muke tsaye ta ɓoye jikin wani reshe da ya faɗo. Tana bin sa da kallo cike da mamaki. Ta girgiza kai, gara da Allah ya sa na zo yanzu zan san sirrin da ke tsakaninku. Na kwanto Junior na miƙa mashi. Gashi ya zo gaida ubansa da yake gudunsa, yake ƙinsa, uban da tsanar uwarsa ta shafe sa. Suleiman, ka karɓi ƙaddara, wannan yaron bai san komai ba. Hawaye masu ɗumi na zubowa daga idanuwana. Ina kallon ƙwayar idanun Suleiman da ta rikide ta yi jajir kamar gudan jini. Gumi ne ya karyo wa Surayya tana sauraron furucin mai Anty Nadiya ke nufi. Wayar Surayya ce ta hau ƙara a wajen, nan da nan na shiga waige-waige cikin tashin hankali. Na san wannan ringing ɗin ko a mafarki. Shi ko tunkaro ne ya cike da tsana, jikinsa rawa yake, yana kallo na yana tahowa gab da ni. Bugun zuciyata ne ya tsananta, ina ja da baya. Inna tana zaune suna karɓar gaisuwa, hankalinta ya ƙi kwanciya. Awa 2 cikin na uku Nadiya na bacci. Gashi bata ga Surayya a wajen ba. Tabbas ta san Surayya na tare da ni. Gaba ɗaya bata yarda da ni ba. Dole ne sai ta binciki abin da nake ɓoyewa. Za ta zauna Surayya asiri ta faɗa mata abin da ta sani. Har ta kai ƙofar fita Hajja ta ce, "A'a, ina za ki ne? Na ga yamma ta yi, har yanzu Nadiya na kwance. Ya kamata ta tashi haka ko? Haka lokacin wankan yamma ya yi. Ruwanta na san ya tafasa, zan taso ta." Kallon da Momi ta yi mata ya san Inna jikinta ya yi sanyi. Ta fito jiki babu ƙwari, jikinta yana bata Nadiya bata gidan nan kamar yadda Sadiq ya ce mata. Amma bari ta je ta duba, ai ramin ƙarya ƙurarre ne. Sadiq kuwa yana ƙofar General Hospital tsaye yake waya da yaransa. Ina da tabbacin Nadiya asibitin nan ta zo don na yi wa mai gadi kwatancenta. Don haka ku tabbatar kun cika aiki, kar ku bari a samu matsala. Idan aka samu matsala wannan karon ba za ku ji da daɗi ba da ni ba. Yana gama magana ya kashe wayar, ya yi murmushin ƙeta ya ce, "Nadiya, kin gama yawo." Suleiman kuwa hannu ya kai zai damƙi wuyana, daidai nan mahaifiyarsa ta taho. Kai kai Suleiman, dukkan ku a tare muka juyo idonmu ya sauka kan Inna, ga kuma jinjiri hannuna mai matuƙar kama da Suleiman. Jiki na rawa na rungume Jiniyo, sai gashi yamma ta yi gabaki ɗaya hankalina ya yi matuƙar tashi. Inna ta ƙaraso wajen. Kallon da Suleiman ya yi min ya sa na ji kamar na Saki fitsari sai dai na ƙaƙalo murmushi na tsugunna har ƙasa ina rungume da Jiniyo. Inna, ina yini, barka da yamma. Inna ta kafe ni da ido kamar mai son gano wani abu. Hawaye ne shafe-shafe a fuskata. Nadiya, ya dai? Ya kike kuka, ko ganin Suleiman ne ya tada miki da hankali haka? Aikin san me sa da kyan gani mun auna arziki Nadiya, shine baki shigo ciki ba kika tsaya a nan. Murmushin takaici ne na sunkuyar da kaina ƙasa. Umma, sauri nake yi sakamakon jinjiri da na goyo. Na baro mamansa gida na kawo sa a duba sani baya jin daɗi. Yaron waye Nadiya? Gashi kyakkyawa shi kamar Suleiman ɗina wallahi. Kamar ɗan Suleiman. To mu shiga ciki mana. Tana magana tana ƙoƙarin karɓar jinjirin. Tana kallon sashin Suleiman wadda gaba ɗaya a kiɗime yake, gumi kawai yake yi. Ni ma kallonsa nake yi, na shagaltu da kallonsa da tsananin tausayinsa, duk da babu abin da nake gani a ƙwayar idanunsa sai tsananin tsanata. Ko gani na Suleiman baya so. Nadiya, bari in koma ciki kin ji? Na yi kewarki sosai, kin daina leƙo mu Nadiya. Ko iyayen naki sun dawo ne daga tafiyar da suka yi? Dam gaba na yanke ya faɗi na girgiza kai. Ba su dawo ba inna, amma ina ji cikin satin nan za su dawo. Ta wuce. To Nadiya, ki gaida gida, bari na bar ku ku yi hira. Na ga mutumin naki sai muzure yake yi. Inna na barin wajen Suleiman ya ɗaga hannu ya wanke ni da mari. Zai ƙara kawai sai ya sauke hannunsa ina dafe da gefen fuskata. Inda ya mare ni ina kallon sa hawaye wanke min fuska. Nadiya, kin biyo ni da jinjirin nan ne ki tona min asiri, ko me kika zo yi nan? Uban me ya kawo ki asibiti wajena bayan ta kaba kike yi mijinki ya mutu? Wai ke wace irin sheɗaniya ce Nadiya? Nadiya, in baki kusanci inda nake ba hankalinki ba zai kwanta ba. Ina gudun ki kina bibiya ta da masifa. Wallahi Nadiya, idan baki rabu da ni ba sai na yi miki mummunan rashin mutunci da baki taɓa tunani ba, sai na bar miki taban da yafi wanda kika bar min a rayuwata Nadiya. Dan haka ina mai sanar miki na tsane ki, na tsani abin da kika haifa Nadiya. Daga ke har shi idan ina ganin ku tamkar ana watsa min garwashin wuta a zuciyata ne. Da haka ki tattara ki bar nan, kar ki sake kusantar inda nake. Idan ba haka ba wallahi abin da zan yi miki sai kin gwammaci mutuwarki da abin da zan yi miki. Shashasha mahaukaciya. Dabba sheɗaniya. Wallahi sheɗan ma tsoron ki yake ji. Yayi tsaki yayi gaba ya bar ni nan, jikinsa har rawa yake yi. Na bi bayansa da kallo na durƙushe a wajen na tsirawa jariri na ido. Ina kallon sa tausayinsa ya kama ni. Na cuci rayuwarsa, na cuci kaina da kaina. Surayya kuwa ganin Suleiman ya bar wajen ta yi saurin bin bayansa. Jikinta na rawa gaba ɗaya a rikice take. Kalamansa suna barazanar tarwatsa mata ƙwaƙwalwa. Me ke faruwa a tsakaninsu? Har dai akwai alaƙa ta soyayya tsakanin Anty Nadiya da Suleiman, wadda zuciyarta ta mutu a ƙaunarsa, wanda idanuwansa suka makance da ganin wani ɗa namiji tun ranar da ta yi tozali da hotonsa, sai kuma yau da zuciya ta yi arba da shi. Tarar gabansa ta yi, ya yi saurin ja da baya yana kallon ta. Hawaye na zuba a idonsa. Zuciyarsa na yi masa tsananin zafi. Ga wutar tsanan Nadiya da ko wace mace da ke rura a cikin zuciyarsa. Ya Suleiman shine abin da Surayya ta ce. Gabanta na faɗuwa ganin kallon da yake jifan da shi. Jikinta ya mutu, bakinta na rawa ta ce, na zo wajenka ne sai na yi rashin sa'ar ganinka da Anty Nadiya. Bata san na zo ba na dawo gare ka. Ina san maka wani ɓoyayyen sirri wanda ya daɗe a zuciyata, amma Anty Nadiya ta yi min ƙaryar ka mutu. Dafe ƙirjinsa ya haukace ce, ki ƙyale ni, ki ɓace min daga gani. Ke ma kin zo ki tada ke ma kin zo da taki salon yaudarar ne, ko ko ƴar uwarki ta turo ki don ki wasa da hankalina? A halin yanzu bana son ganin kowace mace a wannan rayuwar. Na tsani kowace mace, bana son ganin mace a tare da ni in har ba uwata ba ce ko ƴan uwana. Ki ɓace min daga gani kafin in raunata ki. Tausayin sa ya kama Surayya ta sandare tsaye tana kallon sa har ya ɓace, wasu hawaye masu ɗumi na zuba a fuskarta. Ta sa gyalenta ta share hawayenta. Ganin mutane masu giftawa suna kallon ta. Da ƙyar ta motsa ƙafafuwanta ta juya ta bi hanyar fita daga asibitin, zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Lallai Anty Nadiya kenan wannan ɗan da ke hannunta ba na Yaya Sagir ba ne? To ɗan waye, ko ɗan Suleiman ne? Gabanta ya faɗi tunowa da sai da furucin inna ɗazun. Nadiya, ina kika samo ɗa mai matuƙar kama da Suleiman ɗina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya ta ce take ta soma ganin duhu. Take kalmar inna ta faɗo mata. Nadiya, kwana biyu baki leƙo mu ba. Ko iyayen naki sun dawo ne? Kenan Anty Nadiya ƙarya ta yi wa inna cewar iyayenta ba su gari. Da ƙyar take jan ƙafar ta rufe idonta. Fuskar Suleiman take gani, tausayinsa take ji. Gashi ta kamu da tsananin ƙaunarsa. Ta yaya za ta samu kanta yana waɗannan mummunan furucin akan mata? Ta fiddo wayarta ta sa rikodin ɗin komai ɗazu. Dole wannan shine evidence ɗin da za ta yi amfani a gaban kowa. Da Nadiya ta sanar musu da sirrin da ke ɓoyewa. Har ta zo wajen gate ɗin da bata ga Nadiya ba. Ta tafi kenan jiki ba ƙwari ta fito ta tari mai napep ta shiga ta nufi cikin gida. Cikin gida.
Cikin ɗimuwa. Tafe muke a Napep, Jiniyo na tsala ihu. Muna cikin tafiya ne wasu maza suka saka hannu. Na ga mai Napep ya tsaya zai ɗauke su. Muryata a dashe na ce, "Malam, drop na ɗauka, don Allah mu yi sauri. Kaga yamma ta yi, ga jariri a hannuna." Yana kuka bai ce min komai ba. Naga an sa min bindiga a gefen goshina. Jikina ya kama rawa, nan da nan na ji wani fitsari na neman zubo min. Cikin tsawa ya ce, "Matso ciki ko in fasa kanki da bindiga yanzun nan." Na ƙanƙame Junior na matsa ciki suka zauna. Mai Napep ɗin ya juyo ya ce, "Zaki, zaki, ina muka yi da ita? Ko za mu karɓi jaririn ne mu cillar da shegiya a hanya? Kai dai mu je, bari na kira oga na sanar masa." Sabgan nan ta tabbata ta shigo hannunmu, shi zai sanar da mu yadda za mu ƙididdiba ta. Jikina na tsananin rawa na soma faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah." Na shiga karantu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Jikina sai kakkarwa yake yi. Na tabbatar waɗanda suke tare mu ne lokacin da za mu je asibiti shine suka ci gaba da bibiya ta. Me yasa masifa ke bibiya ta ni Nadiya? Daga wannan sai wannan. Gashi na faɗa hannun 'yan ta'adda. Wannan sakamakon zunubin da na aikata ne. Tun a duniya Allah ya soma jarabta ta. Na soma ganin iyakata. Wayyo Allah, Sagir ya tafi ya bar ni. Ya tafi da baƙin ciki na a zuciyarsa. Ya rufa min asiri, a tunaninsa rufin asirin da ya min shine zai cece ni. Bai san tafiyarsa mabuɗin tonon asiri na ba ne. Yanzu yaya zan yi bayan mutanen gida suna can suna ganin ina kwance a ɗaki? Na yi ƙaryar kwanciya na fito wajen wani da ta gaba a kaina, dole Allah ya jarabce ni. Murya na ji wadda ko a mafarki na ji ta na san waye. Nan da nan na kasa kunne na, muryar Sadiq ce raɗau cikin wayar. "Mu tabbatar kun yi nasarar raba ta da wannan jinjirin da ke hannunta. Idan ta ƙi baku, to ku haɗa su duka ku kashe, domin zamansu a wannan duniyar shi zai min karan tsaye ya hana ni jin daɗin rayuwa." Jikina ya kama rawa na soma ɗaga hannu ta gaban Napep. Ganin yadda suke zuba gudu da mu mun fara fita daga cikin gari. Gashi Junior sai kuka yake yi kamar zai shiɗe. Ina jin yunwa. A halin da muke ciki ba zan iya ba. Dole ne in har Allah ya yi na kuɓuta da abin da na haifa daga waɗannan azzaluman, to dole zan miƙa wa hukuma kaina, zan miƙa kaina kotun musulunci a yanke min hukunci, gara in bar wannan duniyar wadda ta zame min baƙiƙƙirin. Hukuncin da ya dace da ni na san hukuncin kisa ne. Na kalli jaririn, tausayinsa ya kama ni, na cuci kaina, dole zan mutu in barka Jiniyo, na ce cikin raina, hawaye na ɗiga daga fuskata yana sauka a fuskarsa. Surayya na sauka a Napep har za ta wuce ta shigo, Sadiq na waya yana faɗin inda za a kai su. Zai iso wajen bayan sun amshi jaririn ko sun kashe ta. Jikin Surayya ya kama rawa, ta yi kamar bata ji ba. Ta ƙarasa wayar ƙarya a kunnenta. Cikin sauri ta shiga gida tana addu'ar Allah ya sa kar ya fita har sai ta sanar da Inna abin da ke faruwa. Dole za ta bi bayansa, dole za ta nemi yadda za ta ceci ‘yar uwarta. Tunani ne ya zo mata, idan ta shiga ya tafi fa? Sai kawai ta juya tana ganin fitan motarsa, jikinta na ɓari. Ta shiga kiran wata namba. Cikin sa'a tana fitowa ta samu mai Napep, ta faɗa ciki tare da faɗa masa yadda za a yi. Cikin kuka Inna ta ce, "Wallahi Nadiya ba ta gidan nan fa, na faɗa muku. Nadiya ba bacci za ta yi ba, Nadiya ta yi wani wajen." Na aka ruɗe, Hajja ta fashe da kuka, Momi ma kukan take tana faɗin, "Ni na san dole akwai abin da Nadiya ke ɓoyewa, gashi ta samu dama ta gudu." Suna cikin magana Surayya ta kira wayar Momi. Da sauri suka kalle ta, ce, "Surayya ce." Ta yi saurin ɗauka ta kara a kunnenta cikin haki. Surayya ke sanar masa da komai, tana gama ta zabga salati. Tabbas Nadiya ba ta gidan nan. Inna ta yi zaman dirshan a ƙasa tana kuka. Momi ta kwashe komai yadda suka yi da Surayya ta faɗa masa. Hankalin Inna ya tashi. Kuka take yi bata ko iya magana. Hajja ta ce, "Nadiya bata ji yanzu gashi ta fita ta faɗa hannun waɗannan miyagun mutanen. Allah ya kuɓutar da ita, in har Nadiya ta kuɓuta mun yi arziki. Matuƙar Nadiya ta kuɓuta ta dawo gida, to tabbas sai ta warware mana ƙullin da ke da baibaye da dabaibaye," cewar Momi ido jajir.